So masha Allah, jiya mun ɗan yi bayani a game da global financial market, sannan muka ɗan yi maganganu a game da financial market ɗin, kasuwannin da suke ƙarƙashin financial market ɗin, su kaman jigo a cikin tafiyar forex market kenan. Sannan mun ɗan magana akan bonds market, stock market, cryptocurrency market, commodity market, derivative market da dai sauransu. So kuma mun ɗan yi maganganu da ɗan dama wanda waɗanda ba su samu daman halartar class ɗin ba jiya, mun tura da bidiyo, da ma waɗanda suka halarci class ɗin suna buƙatar fahimtar waɗansu terminologies. So idan suka bi bidiyon daki-daki, insha Allahu za su fahimci duk abubuwan da ake so su fahimta na game da wannan harka. So yau in Allah da za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Za mu ɗora da market operation mode. So a baya mun yi maganan cewar wannan kasuwanci yana da alaƙa ne da watan broker. Shi broker shi ne kamar zai intermediating tsakaninmu da kuma kasuwar. Kasancewar ainihin kasuwar, mun yi magana a baya cewar ainihin kasuwancin an ƙirƙire shi ne don manya-manyan harkoki na duniya, ba wai don mu common retail traders ba. Amma saboda shigowar intanet sai ya kasance harkar yanzu an sauƙaƙa ta, hatta mu retail traders muna participating a wannan kasuwanci. So hakan ya sa kaman mu retail traders, kuɗin da za mu iya trading da shi ba wani kuɗin kirki ba ne, sai ka ga wani zai yi trading maybe da $10, wani $100, wani $1,000, wani $10,000 da dai sauransu. To wannan kasuwancin ko, kamar yadda muka ji, kuɗin a yanzu currently masana sun yi magana a kan cewar jarin kasuwar, watan daily turnover na kasuwar, ya ɗara 7 trillion US dollar. So manya-manyan kamfanoni ne da ƙasashe, central bank na duniya suke cin wannan kasuwa. To kai da $5 ko 10 ko 100 ko 1,000 ko 10,000, idan ka shiga wannan kasuwar ba wani abun da mutum zai iya tsinatawa. To dole ya sa dole sai ka haɗe da broker. Shi broker shi ne wanda zai hahhaɗa kuɗaɗenku ya ba ku daman shiga kasuwar ta amfani da abin da ake kira da suna trading platform ɗin. Akwai trading platform wanda nan gaba in Allah ya yarda za mu je mu buɗe account, sannan kuma mu sauke wanda zai amfani da na kwamfuta da kuma wanda zai amfani da ko tablet ko mobile phone. To ta nan mutum zai samu accessibility zuwa ga wannan kasuwa. So wayannan brokers ɗin, nan gaba za mu yi magana legalities ɗinsu kuma ethics da za ka duba kafin ka selecting ɗin broker. A yau za mu ɗora a game da DD, watan dealing desk mode, da NDD, watan non-dealing desk mode. Wannan salo ne na yadda brokokinmu, ko kuma in ce brokers ɗinmu, dillalanmu suke ta'ammali da mu a wannan harka, watan wannan forex market. Broker zai iya kasancewa dealing desk, zai iya kasancewa non-dealing desk. Wa'innan alamu da za mu yi maganganu a kansu su ne za su iya fayyace mana Wanne broker ko kuma wanne broker mai wane irin tsari za mu iya ta'ammali da shi a wannan kasuwanci. So dealing desk mode, idan broker ya kasance yana dealing da wannan mode na trade, to broker shi zai siyo kuɗaɗe ko kuma duk abubuwan, watan instruments ko currency pairs ko dai ma duk abubuwan da muke trading a kasuwa, zai saya sai ya siyar maka. So a wannan pattern ɗin, idan kai ka ci riba, to shi broker ɗin shi zai failing, watan shi zai losing. Idan kai kuma ka yi asara, shi kuma broker shi zai gaining. So duk broker da ya kasance yana wannan tsarin, haka shi ne salon kasuwanci tattare da shi. Shi zai shiga ainihin forex market ɗin ya sayo sannan ya siyar maka. So wayannan su ne kaman features ɗinsa. Indirect access to the interbank market. To shi wannan salon da zai tafi a wannan tsarin ba zai baka direct access ga wannan interbank market ɗin ba, yadda bankunoni suke harkar hada-hadan kuɗaɗen, watan canjin, ba zai baka dama. Shi zai shiga ya siyo sannan ya siyar maka. Sannan features ɗin na biyu shine traders counterparty is his broker, who is the market maker. Kaman bayanin da na yi, shi ne zai zamanto counterpart ɗin mutum, shi zai siyo ya siyar maka. Idan ka ci riba, shi ya faɗi, idan kuma ya faɗi, kai za ka ci riba. So waɗansu suna joining yanzu. Some people are just joining. Let me let them in. To a wannan salo, shi idan ya ci riba, to kai faɗuwa za ka yi, idan kai kuma ka ci riba, shi faɗuwa zai yi. So a wannan salo nashi na dillanci, spread are usually higher but fixed. So zai kasance yana dealing da spread ne. Watan spread, nan gaba za mu yi maganan menene spread. A taƙaice kafin mu kai ga can, spread shine kaman charges da zai maka sanadiyyar ya yi providing maka service. Me service ɗin? Ɗaya daga ciki shine ya haɗa ka da wannan kasuwa ta forex. To zai caje ka, kuma yadda ake calculating ɗin spread ɗin, nan gaba duk za mu yi bayaninsa daki-daki. Amma spread a yanzu mu ɗauka akan shine charges da broker ka zai maka sanadiyyar ya baka damar shiga kasuwa. Possible requoting of price during economic announcement. Sannan kasancewar yakan shiga kasuwa ya siyo ya siyar maka, yakan kawo wannan salo na wani lokaci idan ga kasuwar kana gani za a ci riba, so amma sai ya kasance yana dakatar da kai, yana ma nuni da cewar a farashi ya canza. Ga shi dai kasuwar za ka shiga, inda za ka shiga za ka samu alkhairi nan take, to sai ka ga yana ɗan dakatar da kai, yana cewa farashi ya canza. Shine abin da ake kira da suna requoting. Zai sake requoting ɗin fara. Misali dala, a lokacin da ka ganta kana so ka shiga, let's say muna trading ɗin euro USD, muna so mu yi buying ɗin euro kuma mu yi selling ɗin USD. So a wannan rate ɗin, a wannan lokacin da kake so ka shiga kasuwa is $1.5 per euro. To A wannan inda ka samu dama ka shiga, akwai tendency za ka sami pips kaman 100. So ka riga ka ba da order, siya min euro a farashin 1.5 dala. So amma zai ɗan dakatar da kai kamar
Gashi in mutu.
Zai dakatar da kai game da cewar technology, watan system ɗin da suke amfani da shi, abubuwa sun yi mata yawa, sai ka ga ana ta recording, ana ta recording. So wannan broker ɗin mai wannan tsari gaskiya zai kasance bai da technology, watan sophisticated technology wanda server za ta iya accommodating ɗin abubuwa da yawa a lokaci guda. To yakan yi yawa ga irin brokers waɗanda ba su da ƙarfi a wannan kasuwar. Mostly za ka ga technologies ɗin da suke adopting bai kai ya kawo ba, ba iya accommodating ɗin waɗansu adadin mutane masu yawa. To wannan shine features ɗin broker wanda ya kasance dealing desk. So non-dealing desk shi kuma broker ne wanda idan kai rajista da shi zai baka direct access zuwa kasuwar. Za ka shiga kasuwa kamar yadda ƙasashen central banks na ƙasashen duniya suke cin kasuwar manyan bankunoni su Citibank, Bank of Europe, Bank of Japan, Australia Reserve Bank da dai sauransu suke ci, kai ma haka za su shigar da kai wannan kasuwar. Ka ci, idan kai asara, ka yi asara ma, idan kai asara kasuwa kuma za ta ci riba. Idan ka ci riba, kasuwar ita za ta yi asara. Abin da nake nufi da kasuwa ita za ta yi asara, kai ka ci riba, shine a wannan lokacin ana haɗa mai saya da mai siye ne, amma a wannan pattern ɗin ta electronic means, watan za ka yi amfani da kwamfuta, shine wannan trading platform ɗin, ka ga yanayin situation na farashi, me farashi yake ciki, me shin farashi yana high demand ne ko kuma yana supply. So na biyu point ɗin shine traders counterpart is the other market participant and market makers. So a wannan salo za ka iya trading da kowa, ba wai broker ne zai siyo ya siyar maka ba. Direct za ka shiga, za ka iya trading da central banks, za ka iya trading da manya-manyan bankunoni na duniya, kamfanoni da waye. So lokacin da ka executing ɗin buy, a wannan lokacin zai iya yiwuwa kai kuma banki ne zai siyar maka ko kuma wani babban ɗan kasuwa ko waye. So direct access mutum yakan samu idan ya tafi da wannan tsari na broker. So spread are usually
Kana ga abin da yake cewa.
Magana kana fitowa.
So The spread are usually lower but not fixed. To a wannan tsari na broker za ka ga cewa spread ɗinsa bayi da yawa. Mostly ma a yanzu za ga duk broker masu bin wannan tsari na kasuwa ko na kasuwanci, za ga cewa suna charging commission ne. Sai ka ga ya fi ƙanƙanci a kan spread. Shi spread yana da yawa. Sai ka ga ka shiga kasuwa, let's say ka shiga kasuwa, mostly ni ina yawan amfani da kamar su IC Market, Hot Forex da dai sauransu. So za ka ga cewa an caje ka, let's say with one lot size an caje ka $7. So amma in ka je standard, a can standard account, irin broker waɗanda suke DD, watan dealing desk, sai ga nan take an caje ka dala 20 da wani abu ko sama da haka ko kuma something related to that. So wannan shine. Sai tsarin technology ɗin kuma da suka yi employing a hanyar gudanar da wannan kasuwanci nasu, suna da sophisticated technologies waɗanda za su iya accommodating ɗin mutane da dama Watan servers su a lokaci ɗaya za a iya turawa servers su request, kuma server za ta iya granting ɗin request ɗin. Unlike dealing desk broker, wanda sai an jira an gama da na gaba sannan na baya su shigo. To kafin jiran nan farashi yakan iya canzawa saboda demand ko supply da ke faruwa a kasuwa. Wannan shine takaitacce bayani na game da categories na broker da muke da su a wannan kasuwancin. So items na gaba shine market currency pair. Mataki na farko shine mun san kasuwancin da, ko kuma in ce kasuwar da muke ciki, to yana da kyau kuma mu san menene za mu dinga siya ko muna siyarwa. Mu harkar mu a nan shine harkar siya da siyar da kuɗi. Shine harkar mu. So hajan mu da muke siya muna siyarwa ana kiranta da suna currency pair. Currency pairs. Ba yadda za a yi ka riƙe kuɗi ɗaya ka yi kasuwanci da shi, watan ka siya naira ka siyar da naira, baya yiwuwa. Islamically ma is not allowed. So dole ne ka haɗe shi, ka haɗa da wani kuɗi. Let's say naira da sifa, ko naira da CD na Ghanaian cedi, ko kuma dala da naira, ko dala da Japanese yen, ko euro da Japanese yen. Ta haka ne kawai kasuwancinmu yake kasancewa. So idan da za mu gani wannan picture ɗin da yake nunawa, wannan alama ce ta euro, wannan kuma alama ce ta dala. So mukan iya exchanging ɗin euro zuwa dala ko kuma dala zuwa euro based on exchange rate a wannan lokacin. Nan aka ce in order to buy a quantity of a foreign currency, first of all we need to see the equivalent quantity of our currency. Thus, simultaneously we sell our currency and we buy the other currency. To yadda kasuwancinmu yake, dole ne ya kasance in naira za ka yi amfani da ita ka siya dala, to a wannan lokacin ku yi yarjejeniya, ku yadda tsakanin buyers da seller. Na yadda zan siya euro 10, zan baka naira kaza ko zan baka dala kaza. So idan ka siya, let's say ka siye shi a naira goma goma, zuwa wani ɗan lokaci sai ya koma naira sha biyu. To idan ka maida ko ka sake sayar da shi, to finally ka ga ka ci riban naira biyu a kai. To mu a hakan muke tafiyar da kasuwancinmu, a haka muke tafiyar da kasuwancinmu. Idan exchange rate
Ne ake yin shi a hankali saboda mutum zai iya.
Idan exchange rate ya canza, ta haka ne muke samun riba ko mu faɗi. Idan exchange rate bai canza ba, to ba yadda za a yi kasuwancin ya tafi. Zai iya yiwuwa ka siya, to in dai ba exchange rate, to sai dai ma ka samu a gibi saboda cost of transaction, watan spread da muka yi magana a baya, ko commission. Zaka ce that's why the forex market works always in pairs. To sanadiyan hakan ne yasa dole sai mun yi exchanging one currency with another currency. So market currency pair example, ga yadda misalansu yake. Akwai kuɗaɗen, tunda an ce in pairs, sukan zo ne a ɓangare kamar, ko kuma in ce siga biyu. Na farko, ɓangaren hannunmu na hagu ana kiran wannan kuɗin da aka ajiye ta nan ɓangaren a base currency.
Ta ɓangaren hagu kuma ana kiransa da suna quote currency. So kamar yadda za mu gani a nan ƙasa, ga yadda ake shirya su a cikin abin trading platforms ɗinmu. Wannan alama ne na euro, wannan alama ne na USD. To wannan nuni yake da cewa idan har ina buƙatar euro ɗaya, to lallai sai dai in ba da $1.35 a wannan lokaci. So wannan euro yana nufin da base currency, wannan side ɗin watan US dollar kuma ta nan ɓangaren ana kiran shi da suna quote currency. To yadda lissafin yake kasancewa shine, in har zan sayi euro ɗaya, sai na ba da $1.35, shine zan samu euro ɗaya. To idan euro 10 nake so, kaga zan ce 1.35 times 10, kaga zai ban dala 10, dala 13 da cent 50 kenan. To haka ake buga lissafi a wannan kasuwa tamu. Na farko mu fara mu san cewa wannan currency by our left hand side shine base currency, wanda yake right hand side ana kiran shi da suna quote currency. So market currency measures, yanzu tunda mun san hajojin da muke siya mu siyar, yanzu kuma za mu san yaya classifications ɗinsu yake. Kamar yanzu misali, bari mu ba da misalin kasuwa ɗaya a nan Kano, watan Kwari. Idan da zan yi tambaya in ce a kasuwar Kwari me ake siya, me ake siyarwa? The right answer da za mu bayar shine ana sayar da textile. Wanda ya ce mu atamfa ya faɗi, ko ka ce shadda, ko ka ce yadi, duk kun faɗi. Abin da muke so mu sani shine generic name ɗin, watan textile. So a nan wajen tunda mun san textile ɗin shine mu a nan ɓangaren na harkar mu ta abin nan currency market ko forex market shine ake kira da suna currency pairs, shine watan textile mu a nan ɓangaren. To ta nan ake sanin kuma abin nan rabe-raben su. Kamar a can textile muna da atamfa, muna da shadda, muna da yadi da dai sauransu. Mu kuma a wannan kasuwanci namu sai mu ce muna da, let's say, majors, muna da crosses, muna da exotics. Amma yanzu za mu fara da majors. Shin menene ma majors ɗin? Majors, the seven most traded currency of pairs, the seven most traded pairs of currency in the world are called the majors, and they are commonly known by their nicknames. So ƙasashe waɗanda aka fi ta'ammali da kuɗaɗensu a duniya guda takwas ɗin nan su ne suka haɗu suka samar da currency bakwai, currency pairs guda bakwai wayanda ake trading ɗinsu da ake kira da suna majors. Su ne misali Euro USD, Euro USD, watan Euro da US dollar, ana ba shi nickname as Euro. Sannan akwai US dollar Japanese yen, ana shortening ɗinsa as dollar yen. Sannan pounds US dollar, ana shortening ɗinsa as cable ko kuma a ce sterling. Akwai US dollar Swiss franc, ana shortening ɗinsa as Swissy. Akwai US dollar Canadian dollar, ana shortening ɗinsa as loonie. Akwai Australian dollar US dollar, ana shortening ɗinsa as Aussie dollar. Akwai New Zealand dollar US dollar, ana shortening ɗinsa as Kiwi. So wayannan su ne major currency wayanda ake ta'ammali da su a duniya sosai. So features ɗin Major currencies. Na ɗaya shine very liquid. Wa'annan kuɗaɗe, saboda tattalin arzikinsu ko kuma ƙasashe ne waɗanda suke juya tattalin arzikin duniya. Ana yawan transacting a wa'annan ƙasashen, kamar yadda jiya na yi bayani cewan ƙasa takan zamanto ta karɓu a duniya sanadiyan ta kasance productive. Su wa'annan ƙasashe kamar su America, su Ingila, su Germany, su Australia, su New Zealand da European zone da dai sauransu. So they are very liquid, kuɗaɗensu ana yawan ta'ammali da su sosai. Sannan less volatile, wannan kuɗaɗe akwai tendencies na cewar a kasuwa ba manipulation, ba a iya yin manipulation da su sosai kaman others group of currency. Heavily traded, ana yawan kasuwanci da su a duniya, kamar dala, let's say kowace ƙasa ka je a duniya tana fahimtar dala. Yanzu da za ka ɗauki naira ka tsallaka da ita Mali ma, za ka ga ta zama maka kaya. Amma in dai ka je Mali da dala, so a guje za a karɓe ka, ko kuma su pounds haka ko euro da dai sauransu. 80% of the daily forex market volume. Sannan wayannan kuɗaɗe suna riƙe da kusan 80% na volume na forex market, saboda da su ake yawan gudanar da harkokin duniya, kasuwanci na duniya. Kamar yanzu mu 'yan Najeriya za mu je China, za ka ga mun je Wapa mun siya dala don mu je can mu juya ta zuwa yen mu yi siyayyan mu. Haka idan a Russia za ka je, dalar dai za ka shiga da ita. So less susceptible to manipulation. Sannan waɗannan kuɗaɗe, saboda liquidity ɗin da suke da shi, yakan sa ba a samun manipulation sosai da su a kasuwa. Sannan kuma suna da tighter spread. Kamar yadda na yi bayani ɗazu, spread charges ne da broker yake yawan caza sanadiyan ya shigar da kai kasuwa ko kuma let's say ya providing maka services. To idan kai trading ɗin wayannan currency ɗin, wato major currency, za ga spread ɗin bai da yawa ko commission. So na gaba su ne a market watan crosses kenan. Dama yanzu muna ƙoƙarin mu fahimci classifications na currency pairs. To na ɗaya mun fahimci majors. Bari in ɗan yi mana wani ɗan illustration a Excel file saboda mu baya. Wayannan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arzikin duniya su ne kaman kuɗaɗen kaman su US dollar, US dollar, then euro, sannan pounds, sannan Japanese yen, sannan Aussie, sannan New Zealand dollar, sannan CHF, sannan CAD. So idan muka duba su, za mu ga they are eight in number. Za mu ga they are eight in number. So wa'annan ne idan mun kwatanta su da juna za su ba mu abin da ake kira da suna major currency. Watan major currency pair. Major currency pairs. To ta yaya za mu kwatanta su? Shine sai mu zo nan. Misali mu ce Euro USD, haka suke bayyana a jikin trading platforms ɗin. Sannan za mu ce pounds USD, sai USD JPY, sai Aussie USD, sai New Zealand USD, sai USD CHF, sai USD CAD. So wa'annan su ne suka sama mana guda bakwai.
Suka sama mana su suka zama guda bakwai, su ne.